Danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu. Mun gode.
Addini ba matsala ba ce ta tashin hankali. Wani zai ce akwai ai alwala'u wal bara'u, akwai jibanta da barranta. Kuma alwala'u wal bara'u, idan baka fahimce su da kyau ba, to za a samar da ɗan ta'adda a cikin al'umma. Saboda alwala'u wal bara'u wani abu ne wanda yake yana da ma'auni da shari'a ta ajiye masa, amma mutane ba sa so su ɗauki ma'aunin. Ka duba sura guda da sukutun Allah ya saukar. A cikin wannan sura an faɗi cewa la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitina. An yadda duk wanda yake ba musulmi ba, amma sai ya ce lakum dinukum waliya din, ya yadda da wannan, ka yi addinin ka yayi nashi, to babu batun wai ka ce za ka yi rigima da shi. Sai ka bar shi ya yi addinin shi, ka yi naka. Wanda za ka ce masa ka barranta da shi shine na farko, za ka barranta daga ibada. Ba dama a haɗu a yi ibada tare, ba dama. Ba dama ran Lahadi musulmai mu je coci mu yi ibada, su kuma ran Juma'a su zo masallaci mu yi ibada. Ba a haɗa addini. Ba ruwanka da hanyar addinin su, amma ba za ka ci wa addinin su mutunci ba. Kuma ba za a hana ku zo ku tattauna ko a masallaci ko a coci, ku haɗu ku tattauna matsalar da ta shafi kiwon lafiya, ilimi, zaman lafiya, matsalolin gina ƙasa da sauran abubuwa. Za ku iya yin wannan. To wannan shine wala'u da bara'u na gaskiya. Ka jibanci musulmai 'yan uwanka ta al'amuran da suka shafi addini da kusantaka ta kud da kud, kuma ka zauna da waɗanda ba musulmai ba lami lafiya. Amma ba a ce ka zauna daga nesa kana aika musu da miyagun maganganu, kuma ka ce kana so ƙasa ta zauna lafiya ba. Allah ya sa mu zauna lafiya.